Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi na 5. Zuwa yanzu duk baya fahimtar maganganun da suke tattaunawa, hankalinsa ya yi bala'in tashi. Yana ta tunanin ya zai yi mallaki Jidda. Tun daga shi baya ma cikin mazan da take da burin aura. Na farko dai shi yana da kuɗi, sannan uwa uba Allah ya hore masa kyau. Shi kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Zai iya tabbatarwa ya cika dukkanin abin da ta lissafa, zai samu mata da kwanciyar hankali a gidan aure. Sai dai kash, bai sani ba ko za ta karɓe shi a matsayin kyakkyawa kuma mai kuɗi. Dan ya tabbata shi dai sai dai a saka shi a cikin masu kuɗi ajin farko, ba ma ajin ƙarshe ba. A fili ya furta, "Ya zan yi?" Ya jefa wa kansa tambayar da ba shi da amsar ta, bare kuma mafita. Yana cikin wannan tunanin kamar an ce ya dago, sai ya ga wayan babu kowa a jikin motar. Dama ya ji baya jin maganar su, kasancewa a ruɗe yake. Bai yi tunanin daina jin muryarsu da ya yi ba. Idanu ya hanga, sai ko ya ga Jidda za ta shige gida. Ta juyo tana yin bye bye. Kasancewa ita yake kallo, sai ya ga tamkar shi take ɗagawa hannu. Bai san lokacin da ya ɗaga nasa hannun ba, yana mata bye bye, tamkar wani soko. Ganin ta shige gidan, ya dawo hayyacinsa. Sai a lokacin ya tunanin ashe ma ba ta ganin sa, kasancewa bakin gilashin mota. Sannan ma shi da ba sanin sa tai ba, shi kaɗai ne ya santa, ya san matsayinta a zuciyarsa. Can da ya hanga sai ya ga ashe Salama ƙawarta take ɗagawa hannu. Huci ya busar mai zafi daga bakinsa, ya dan kwantar da kujerar tare da mayar da bayansa ya kwanta. Ya rufe idanunsa kawai. Ita yake hangowa lokacin da take wa ƙawarta bayani. Yanda take bayani cike da damuwa shine abin da ya fi tsaya masa a rai. Idanunsa ya rintse da ƙarfi, a fili ya furta, "Jidda." Yana mai jan harafin ƙarshe na sunan nata. Ya jima a haka sai da aka fara kiran sallan magariba. Ya tashi tare da gyara kujerar. Ya mayar da ita daidai, ya mayar da hannunsa kan mukullin motar ya kunna, tare da fara ƙoƙarin janta. Duk da yana jin tamkar jijiyoyin jikinsa sun daina aiki. Kamar dai ba zai iya jan motar ba, yana ƙoƙarin yin kwana, sai ya ga wani mai mashin da yake ɗauke da wani mutum ya tsaya. A take mutumin ya sauka, yana sanya hannu a aljihu, ya ciro kuɗi ya miƙa wa mai mashin ɗin. Yana bashi ya juya ya fara tafiya. Mai mashin ɗin yake miƙa masa canji, amma sai ya ɗaga masa hannu, alamar ya bar shi. Haka ya shiga magana. Shi dai Ibrahim kasancewa ba a kusa yake ba, bai ma san me yake cewa ba. Sai dai ya san godiya yake masa. Mai mashin ya ja mashin ɗinsa ya gaba. A inda Ibrahim ya bayan Abba da kallo, har ya shige cikin gidan da ya ga Jidda ta shiga. Sosai ya ba da yanayin dattijon, kuma daga gani ya san tabbas yana da dattako da tsayuwa akan iyali. A zuciyarsa ya ce, "Wannan ne mahaifin Jidda kenan?" Ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuma yana ta tunanin wace ce Ummar da ya ji Jidda ta ambata. Tana magana za ta mata goron aure. In dai ko haka ne, to tabbas ba mahaifiyar Jidda ce a gidan ba. Ko dai mahaifiyarta ta mutu, ko kuma ba ta gidan, sun rabu da mahaifinta. A take ji wani tausayin ta haɗu da zazzafan santa ya ƙara daren masa. Sosai yake jin santa a jiki da bargonsa, ta yadda yake jin totalin da idanunsa ya da ita yau. Sai ta ƙara fasa masa wani sabon san, don tamkar ta motsa masa mikin da yake cikin zuciyarsa ne. Haka ya bar unguwar ransa duk babu daɗi, gashi babu biyan buƙata. Sannan kuma ya wani mugun jin da zai hana zuciya da ruhinsa sakat. A daidai wani masallaci ya fakin daga can gefe. Fitowa yayi, alwala ya bi jami'i, sai da ya idar sannan ya shiga mota ya ƙarasa gida, ransa duk wani iri. Tabbas ya faɗa tarkon so, san ma na wacce bata san yana yi ba. Sanda zai ringa saka shi fargaba, tunda ba shi da tabbacin mallaka wacce yake yi wa sanda. Yana shawo kwanar gidansu, ya bigi motar da mugun ƙarfi. Dan yanzu hatta motar ma haushin ta yake ji. A yau ne ya ji ya tsana kuɗi da kuma kyawun da yake da shi. Yana ta tunanin cewa da shi mummuna ne kuma talaka, babu abin da zai hana shi tunkarar Jidda a yau. Sai dai ta wani ɓangaren ya ji daɗin jin farcinta. Sai dai zai yi amfani da masa wajen taɓa zuciyarta. Sai dai ya san abin da zai yi. Wani yake da ƙarfi, mai gadi da yake sallah bai zo ya buɗe ba, shi kuma bai fasa duka wani ɗin ba. Ya jima yana yi, duk da ya san mai gadi ba zai ki buɗe ƙofa da gangan ba. Mai gadi ko da ya sallama daga sallah, sai da ya karanta gaba ɗaya azkar ɗin da ake yi bayan idar da sallah. Sannan ya taso a natse ya wangale ƙofar. Ya ja baya, Ibrahim ya shigo da motar da gudu. Yana yin fakin a tsakiyar wajen. Fitowa daga motar, mai gadi da sai ya sha jinin jikinsa. Ya ɗauka ko shi ne ya ɓata wa Ibrahim ɗin rai da bai buɗe ƙofa da wuri ba. Da sauri ya ƙarasa yana mai cewa, "Afuwan yallaɓai, ina sallah ne." Hannu kawai ya ɗaga wa mai gadin ya shige cikin gida. Bai bi ta kan part ɗin Mummy ba, direct part ɗin sai na ba. Yana ta sauri. Shi kanshi bai san dalilin saurin nashi ba. Yana shiga bai tsaya a falo ba, ya shige bedroom, wayoyinsa ya ɗora akan madubi, ya cire hula da rigar jikinsa, ya cilla kan gado. Agogon hannunsa ya cire ya ajiye yana hango shi a madubi. Sanye yake da farar singlet fara tas, tamkar takarda, sai wandon yadin da ya cire rigar. Hasken fatansa da kwantaccen gashinsa tamkar ba Indiya, shi ya saka ya ji zuciyarsa ta tsinke, saboda tunuwa cewa masoyiyarsa ba ta son kyakkyawan namiji. Kan gadon ya koma yana ture hula da rigar da ya cire gefe, don ba al'adarsa ce jefar da kayansa a kan gado ba. Shi mutum ne mai tsafta.
Amma yau yanayin da ya shiga ya sa yana abu wanda ba halayyarsa ba. Tashi ya yi kunna AC haɗe da ƙure mata gudu. A take sanyi ya haɗe ɗakin. Duk annabinsa ya samu sassaucin zafin da zuciyarsa take a zazzalarsa na rashin wacce yake so. Ya koma ya zauna, wayarsa ta fara ƙara amma bai tashi daga zaunan ba. Hakkiyan ya tsinke wani ya shigo, sai a karo na uku sannan ya tashi ya ɗauko wayar. Ganin sunan Momi ɓaro-ɓaro ya saurin ɗagawa, tana tambayar sa rashin shigowarsa ɓangarenta. Ya sanar da ita wanka yake sanyi. Sai a lokacin ta ji ɗan dama a ranta. Dan ta san da wuya Ibrahim ya shigo gida bai fara shiga faɗinta ya ganta ba. Suna gama wayar kiran Abid ya shigo. Ɗagawa yi suka yi magana, ya ajiye ya koma ya kwanta riran akan gadon. Idanunsa a rufe yana ta nema wa kansa mafita. Zuwa can ya tashi zaune kamar an tsikare shi, da sauri ya ɗauko wayarsa. Sunan direban sa ya kamo, hannunsa har rawa yake yi, don yana ganin wannan hanya ce zai biya samu mallakar Jidda. Don zai yi duk da zai yi ya samu soyayyarta. Ta kuɓuta daga goron da ya ji tana fartawa da bakinta cewa za a yi mata idan bata samu miji mai aurenta ba. Bugu ɗaya biyu direban ya ɗaga ya ce, "Barka da dare yallaɓai," ya faɗa cike da girmamawa. Amma maimakon Ibrahim ɗin ya amsa sai ya ce, "Ina za a samu kayan gwanjo?" Tambayar ta zo masa a bazata, amma sanin kyauta irin ta yallaɓai ɗin sai ya tunanin ko kyauta zai yi da su. Duk da ya san kaya sababbi ta leke bayarwa. Za a samu wani iri? Ya faɗa yana jiran jin amsarsa. Daidai ni. Maganar ta zo masa a bazata, amma sai ce, "Ana samu yallaɓai. Akwai wani abokina maƙocinmu ne yana buɗe dila ta kaya, kuma masu kyau kamar sabbi." Kafin ya gama magana Ibrahim ya ce, "Ba na son wanda suke kamar sabbi. Na fi son tsofaffi wanda suka ji jiki, idan zan samu nema wanda suka fara gashi." Shiru direban ne sai kuma ya ce, "To yallaɓai, sai dai a karɓo ƙarshen dila irin wanda aka gama zaɓewa aka bari. Su ne wanda ake karyar da farashinsa saboda tsufansu." Ibrahim ya ce, "Yau wasu. Zan saka maka kuɗi a account yanzu, ka je ka samo min su." Amsa masa yi da to. Kit ya kashe wayar yana sauke ajiyar zuciya. Haka direban sai ya kawo masa kayan cikin wata bako don kuɗin da ya tura masa ko rabi ba a ɗauka ba. Fat ɗinsa ya kai masa ya ba shi umarnin tafiya tare da cewa ya riƙe sauran kuɗin. Direban yana fita ya buɗe kayan da sauri yana fito da su. Sosai sun ji jiki, ba ma wannan ba, warin da kayan suke irin na gwanjo su ne suka saka ya kusa yin amai. Waya ya ɗaga ya kira mai wanki, ya ba shi kayan ya ce a wanke amma kar a goge. Dan a ransa ya san ba zai iya saka su babu wanki ba. Dan ba dan Jidda ba babu mai saka shi saka gwanjo. Yana ɗaukan kayan shi kuma ya fito yana faɗin Momi dan lokacin har yayi wanka ya saka wani kayan sun je masallacin isha'i da Daɗi. A falon ya same su yana shigowa cike da kulawa suka tashi suka nufo shi. Kowa ya rungumi gefe ɗaya daga jikin Ibrahim ɗin, suna matuƙar son ɗan nasu. A haka suka ƙarasa saman dining ɗin inda Momi da Daɗi suka kama shi cike da kulawa suka zaunar da shi a kujera. Momi tana dariya cike da wasa ta ce, "Haba Daɗin Mu'azzam, ya kake neman kayan min da ɗa? Bai gama zama ba fa ka janye hannunka." Ta faɗa tana kallon Ibrahim da yake ta murmushi, kyawun haƙoransa a waje. Daɗi ma cike da wasa ya ce, "Wai kina nufin kin fi ni san shi ne?" Momi ta ce, "Eh mana." Daɗi ya ce, "To bari mu ji daga bakin Ibrahim ɗin. Mu'azzam, tsakanin ni da momin ka ya fi son ka kuma wa ka fi so?" Ya faɗa yana daga tsaye har da kama gugu, shi Allah dole yana jiran ya ji me zai ce, ka aje ba a zaɓe shi ba. Mummy kuma ta kasa tsayar da dariyarta da take mara sauti, shi kuma Ibrahim yana ta kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana tunanin ta inda zai bullo wannan dramar tasu. Mummy ta ce, "Kai muke jira." Ibrahim ya ce, "Duk kuna sona, na sani, ni kuma na fi son." Kowa ya saranda yana jiran kar a zaɓi ɗan uwansa ba a zaɓe shi ba. Kowa ya san idan ba a zaɓe shi ba za a masa dariya. Kamar daga sama suka ji Ibrahim ya ce, "Ni kuma ina ƙaunar ku duka." Gaba ɗaya sai aka kaure da dariya. Mummy da Daɗi suka nemi kujera suka zauna. Mummy ta zuba wa kowa abinci suka shiga ci cike da annashuwa. Bayan sun kammala suka koma tsakiyar falon suna tattaunawa. A nan mai aiki ta shigo ta kwashe kwanukan ta tsaftace dining ɗin. Ibrahim ne mai sallama ya ce zai je ya kwanta, kasancewar da ya yaƙe yake musu don kasa fahimci yana cikin damuwa. Ina zuwa faɗinsa ya shiga ya kulle. Bai watsa ruwa ba, kasancewar bai daɗe da yin wanka ba. Lallafiyar jikinsa ya cire ya saka sleeping dress masu laushi ya kwanta tare da yin addu'a. Bayan ya shafa addu'ar ya shiga tunanin mafitar da yake akan lamarin Jidda. Don a gobe ba sai jibi ba. Ya yi wa kansa alƙawarin sai ya ji mata da kalmar so kuma son na aure. Tunanin wani abu ne ya faɗo masa, hakan ya saka ya ɗauki waya sai ya shiga kiran Abid, abokinsa. Bayan ya ɗauka yana ta masa surutu, Ibrahim ya ce, "Dalla malam ka tsaya na faɗa maka abin da ya kawo ni, ka tsaya kana ta zuba kamar lalataccen famfo." Abid ya ce, "To dama ai kamar jiran kiranka nake yi, ka san magana ta ni da kai ba ta ƙarewa." Banza ya masa akan abin da ya faɗa, dan ya san kawai surutu ne zai cika shi da shi. Ko ya dinga bashi labarin bal ɗin da aka ci, shi kuma yanzu ba wannan ne a gabansa ba. Dan baya so ma ya faɗa wa Abid ƙudurinsa, gudun ya masa dariya, ko ya ma ce sai ya bi shi wajen Jiddar.
Cike da ƙosawa da kalaman Abid, Ibrahim ya ce, "Ni tambayar ka zan yi, ko ka san wani mai wanda mutum zai shafa ya baki kuma ya muni?" Ya faɗa hankalinsa kwance, don shi ya shirya faɗawa komai akan Jidda. Abid jin babu alamar wasa a furucin da abokin nasa yayi, sai ya ce, "Man da za a shafa a baki da muni ko dai man da za a shafa a fari da kyau?" Shi ma ya tambaya babu alamar wasa a maganarsa, kamar yadda Ibrahim ɗin ya yi. Shiru Ibrahim yana ɗan nazari kamar ba zai ce komai ba, har sai da maganar Abid ta katse masa tunani, jin ya ce, "Magana nake maka, ka ƙyale ni." Wani yawu ya haɗiye, yana fatan dai ba cewa zai ba a samun man ba, ya ce, "A'a. Kamar yadda na faɗa maka, mai wanda zai saka baki da muni. Ka san dai ni in ba zube zan koma ba, me zan yi da fari? Kyau kuma ni da Indiyawa da Larabawa. Ko za a samu bambanci bai wuce a ce ni Bahaushe ba ne, su kuma Larabawa da Indiyawa. To me zan yi da kyau?" Abid ya ce, "Wai kana nufin kai ne kake neman wannan man da ka ambata? Me za ka yi da shi?" Maimakon ya amsa wa Abid tambayarsa sai ya ce, "Tambaya za ka min ko amsa min tawa tambayar za ka yi?" Ya faɗa yana jin tamkar ya janyo shi daga waye ta bugu har sai ya huce. Abid baki ya taɓe kamar Ibrahim ɗin yana ganin sa ya ce, "Kai malam, ni ban san inda ake sayar da wannan man ba. To kai me saka ma za ka shafa wannan man? Wani mai ba da gurguwar shawarar ne ya baka wannan shawarar? Bayan kana da kyau wanda 'yan mata suke maka ca." Wani takaici ne ya cika Ibrahim jin abin da Abid ya faɗa. Shi kuma a halin da yake ciki yanzu, gani yake ko wata mace aka alakanta shi da ita, tamkar an ci amanar Jidda ne. Waye ya sauƙi daga kunne ya datse kiran, haɗe da yin cilli da ita can gefe. Ya kwanta tare da juyawa wayar baya. Abid ko daman ya san za a rana wai an sa shi zanin mahaukaciya. Dama ya san hakan za ta faru, dan ya san Ibrahim ya tsani maimaita tambaya. Washe gari ko da ya tashi bayan ya yi shirin fita ofis, dan yau shi kaɗai zai tafi kamfanin. Dan Abba ya ce zai zauna ne ya yi wasu rubuce-rubuce akan kayan da za a shigo da su daga waje na kasuwancinsa, wanda duk manyan kasuwanni da shaguna yawanci wajensa suke sarar kayan. Yau ba kamfanin wajen gidan su Jidda zai je ba, ɗaya kamfanin yin shinkafa zai je. Daransa ba daɗi, don a ganinsa idan ya doshi hanyar wajen gidan su Jidda ma, ai daɗi zai ji a ransa. Bayan sun kammala breakfast, ya fito riƙe da jakar wajen aikinsa da wayoyinsa. Suna tsaye da Momi tana jero masa addu'a. Mai wankin da ya ba wankin gwanjoji ya zo yana ce mai, "Barka da safiya, Hajiya." Ya gaishe da Momi cike da girmamawa. Bayan ta amsa ya juya ya ce, "Barka da safiya, yallaɓai." Ibrahim ya ce, "Alhamdulillah. Mu je buɗe maka faɗin nawa ka saka min kayan." Ya faɗa gudun kar ya bashi makulli. Idan ya tafi kafin ya dawo Momi ta tambaye shi kayan menene a bako guda a ciki. Bayan ya saka mata ya dawo ya mata sallama, kamar ya sani kusa da ta tambaye shi kayan na menene. Don Momi tana da sanya ido akan lamarinsa. Duk da ya mallaki hankalin kansa, amma tana lura da al'amuran da suka shafe sa. Sanar da ita ya cewa wasu kaya ne da ya saya. Yana mata sallama direban sai ya buɗe masa mota. Bayan ya shiga ma'aikatan gidan wanda suke wajen, suka ta kawo gaisuwa cike da bashi girma, yana amsawa. Rufe masa ƙofar aka yi, direban ya shiga ya tada motar. Mai gadi ya buɗe suka fita. Ya mai ya rufe yana musu fatan alkhairi. Dago masa hannu Ibrahim ya yi. Da yake motar da ya fita da ita mai farin gilas ce ana gani. Kamar jiya ma yau ya shirya wajen ƙarfe 5 na yamma. Bayan ya fito wanka bai shafa mai ko turare ba. Kawai wannan kayan ya ɗauko ya saka kala ɗaya, riga da wando baƙaƙe. Ya kalle shi a madubi. Duk da tsofaffin kaya ne kasancewa su baƙaƙe, sai suka ƙara haska fatarsa. Hakan ya sa ya ji gabansa ya faɗi. Dan tamkan ma kyau aka ƙara masa. Da sauri ya cire ya ɗauki wata jar riga waje daga wuyan hannun mata ɗan fashi. Ya saka baƙin wando. Duk da cikwikwiye suke, amma dai ya ga sun masa kyau. Kai ya dafe ya koma bakin gado ya zauna yana tunanin ko dai baƙin mai ko na kawai zai samu ya dishe farin fatarsa. Amma sai tunanin zai koma kamar dodo. Kuma baya so ma Jidda ta ɗauka ko mahaukaci ne da ke kula shi. Wayar da ya sa direba ya siyo masa tsohuwa keypad, ita ya saka sim ɗinsa guda biyu. Ya ajiye nasa wayoyin masu tsada akan madubin. Da ƙyar ya samu takalmi, yana fatan kar ta gane takalmin mai tsada ne. Wata hular sanyi ya ɗauka, duk da zafin da ake yi ya saka. Amma sai ya ga ta yi kyau. Ya ajiye ya ɗauko hularsa da yake sakawa da yadi. Ya ɓata karin jikin hular ya saka. Ya danna akan ta rufe wannan lallausan gashin kan nasa. Sai ya fito da kunnuwan waje, sai ya zama gashi nan dai kamar dai wani wanda ba wayayye ba. Amma dai in mutum yana da hankali, to yana kallon fatarsa kaɗai zai gane ɗan hutu ne, bai saba da wahala ba. Fitowa yi, kasancewar Momi ta fita gidan biki. Bai san bikin waye ba, amma ta ce masa ta tafi gidan biki. Dadi ma ya fita shi da wasu abokansa da suka zo wajensa. Faɗinsa ya rufo, ya fita ya saka makullin a aljihu. Yana gama sakawa ya ga makullin ya faɗo. Sai a lokacin ya lura ashe aljihun a yaƙe yake. A ɗayan ya saka sai ya ga babu yaga. Tun da ya fito yake addu'a Allah ya sa kai ya haɗu da wani daga ma'aikatan gida. Cikin ikon Allah har ya je bakin gate bai haɗu da kowa ba. Dama ko wajen ajiye motoci bai kalla ba, kasancewa yau ba a maganan mota.
A hankali ya kama ƙaramar ƙofar ya buɗe, amma sai da ƙofar ta yi ƙara ƙi ƙi. Mai gadi da yake ban ɗakin sai ya ji ƙarar taɓa ƙofa, dama yana shirin fitowa ne. Hakan ya saka ya ƙara ƙaimi wajen sauri ya fito yana cewa, "Waye?" Lokacin har Ibrahim ya fita ya rufe ƙofar. Yana fitowa ya fara sauri don ya san dole sai mai gadi ya leƙo, kuma baya son kowa ya gan shi. Mai gadin ku da sauri ya ajiye buta hannunsa, ɗan taku ɗaya biyu yana leƙowa hanyar cikin gidan ko zai ga wanda ya shiga, amma bai hango kowa ba. Da ɗan sassarfa ya nufi gate ɗin ya buɗe ƙaramar ƙofar domin leƙawa, ya ga ko fita aka yi, tunda ba shigowa aka yi ba. Ibrahim da yake ta sauri don ganin ya bar layin nasu, jin an buɗe ƙofar don ƙara ta ziyarci kunnuwansa. Da sauri ya raɓe daga jikin wata katanga wani gida, yana leƙo mai gadin, har ya gama kalle-kallensa ya koma ya rufe ƙofar. Ibrahim ya fito daga maɓoyarsa ya ci gaba da tafiya, yana fatan Allah ya bashi nasara akan abin da zai je nema. Yana fatan ya samu Jidda ta amince masa, don ko a gobe in ta amince, ya yarda a ɗaura masa aure. Tafiyar tashi bata je ko ina ba, ya ji ya gaji, kasancewa bai saba da wahala ba. Napep ya tare ya shiga tare da faɗa masa inda zai kai shi. Sai da suka kusa zuwa inda za a gangara, ya ce wa mai Napep ɗin ya samu wuri ya sauke shi. Haka ya fito tare da karɓar account number ɗin mai Napep ɗin. Yi masa transfer na kuɗinsa har da ƙari. Mai Napep sai godiya yake kamar ya arbaki. Amma zuciyarsa cike da tambayoyi da waswasi, don ya tabbata wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Duba da yanayin maganarsa irin ta wayayyu kuma mai ilimi. Sannan kana kallon sa kaga wanda yake zaune a hutu ba a wahala ba. Sai dai yanayin kayan jikinsa ya saka kana iya jiyo warin abin gwanjo daga jikinsa. Shi dai bai ƙara bi ta kansa ba, ya fara tafiya, yana ta addu'ar dacewa. Dacewa kuma ba ta komai ba, sai ta sa a ganin Jidda tare da fallasa mata asirin zuciyarsa, da fatan za ta amince da shi. Mami. Da kallo ta bayan Mubin har ya ɓace wa ganinta, tana jin babu daɗi a ranta. Zalika ce ta dawo da ita daga ƙaramin tunanin da ta tafi ta hanyar faɗin, "Mami, ki yi haƙuri kawai, amma dai Baffa baya kyauta mana. Tun muna yara ba mu san daɗin hira ko zama inuwa ɗaya da mahaifinmu ba. Gashi har mun girma, abin yana mana ciwo, amma hakan bai sauya zani ba." Mami ta ɗan nisa ta ce, "Zalika, kin san na yi iya ƙoƙari na wajen ganar da mahaifinku kuskurensa, amma ya ƙi fahimta ko ya gane, bari har na sakaran cewa zai yi aiki da shawarata. Kin san da yawa wasu mazan suna ganin mata ba su da tunani, sannan kasancewa an ce mace tana ƙasan namiji, mace ba za ta ba su shawara ba su ɗauka. Bare shi da yake ganin kawai duk abin da za a faɗa ma labarin ƙanzon kurege ne. Dan shi a tashi fatawar idan ya ba wa 'ya'ya abinci da biya musu dukkan bukatunsu, shikenan ya sauke haƙƙi." Suna cikin tattaunawa suka ji mai gadi ya buɗe ƙofa. Jim kaɗan suka ji shigowar mota, wacce sun tabbata Baffa ne ya dawo, domin lokacin dawowarsa ya yi. Zalika ce ta miƙe tsaye da sauri. Mami ta riƙo hannunta ta ce, "Ina za ki je?" Zalika ta ce, "Ɗaki zan je." Mami ta ce, "Me yasa?" Zalika ta ce, "Kin san yanzu Baffa zai shigo, ni kuma bana son yake wannan ɗaure fuskar." Jin da sai Mami ta saka mata hannu. Abin da ya ba Mami mamaki, da sassarfa Zalika ta bar falon, tamkar da take gudun kawo wani abin tsoro ya afka mata. Karaf ƙaran buɗe ƙofar falon ya ziyarci kunnuwan Mami, wacce ta yi tsoro kamar mai jiran tsammani. Kamar yadda ta tsammata ɗin hakan ce ta kasance, domin yadda ya turo ƙofa kamar kumurcin zaki haka ya shigo ran da nasa a ɓaci kamar an faɗa masa mutuwa, ko arzikin sallama ba a samu yayi ba. Ƙofar ya mai ya rufe, sai da ya zo tsakiyar falo ya ja ya tsaya yana ƙarewa ko ina kallo. Har lokacin Mami bata ɗago ta kalle shi ba. Ta kuwa ya fara yi sai da ya zo falon sannan ya nemi waje ya zauna bayan ya ajiye ledar da ya shigo da ita. Kallon ta ya ce, "Ba ta ganin mutum ya shigo kika tsaya kina kallo na?" Sai da ta yaki da zuciya ta ganin bata faɗa masa wata magana da za ta ƙona masa rai ba. A hankali ta buɗe ta sashen muryarta ta ce, "Sannu da zuwa." Kallo ɗaya juya ya mata, ya ga ɓacin rai kwance a saman fuskarta. Sannan daga hakan ma ya fahimci tana cikin damuwa, don yanayinta ya sauya, kuma yana iya hango sabon hawayen da ya zuba a idanunta. Sai dai kasancewarsa baya cikin mutanen da suka damu da damuwar iyalansu, sai ya juya ya nufi hanyar da za ta sada shi da faɗinsa. Mami ɗago kai tana bin bayansa da kallo. Ji take kamar ta janyo shi ta buɗe kunnuwansa ta faɗa masa cewa ya gyara halayyarsa. Sai dai ta san wannan ba mai yiwuwa ba ne. Bayan tafiyarsa da minti kaɗan, ta tashi ta goge fuskarta, ta bi bayansa. Duk da ta san bin bayan nasa ba ƙaramin matsala ba ne. Amma dai tana ƙoƙarin sauke nauyin haƙƙinsa da ya rataya a wuyanta, matsayinsa na miji a gare ta. Tana zuwa ta ɗanyi kamar minti 3 a bakin ƙofar kafin ta tura ƙofar ta shiga, ta mai ta rufe. Bafu da yake ɗaure da tawula a ƙugunsa ya juyo ya ce, "Lafiya dai?" Duk da ba wannan ne karo na farko ba da ya jefa mata tambayar ba, amma dai ta so sa mata rai. Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya ƙalau, dama ruwan wanka zan haɗa maka." Baki sake yake kallon ta kafin ya ce, "Ikon Allah, na zaune ya faɗi. Yanzu akwai ruwa a famfo a banɗaki da komai sai an biyo ni?" Jin furcinsa sai ta juya cike da takaici ta fita. Ledar da ya ajiye ta ɗauka ta adana kayan.
Bata san wani irin namiji ne shi ba, ko ta ce bata san wace irin zuciya gare shi ba, da babu ruwansa da iyalansa. Bayan an yi sallar magariba ya shigo gidan, dawowarsa daga masallacin magariba kenan. Sai da ya kama minti 3 da shigowa, sai ga Mubin ma ya shigo. Dan da ma ya san ba zai bari ya bi shi ba, irin na ɗa da uba, sai dai kowa ya tafiyarsa daban. A kujera ya da zango, ya ɗauki remote ya sauya channel, ya ɗan ƙara volume. Ko da Mubin ya shigo bai tsaya a falon ba. Duk da ya yi wa Baffa sannu da zuwa, ya amsa da kyar a ciki ciki. Sai ya wuce ya tafi ɗakinsa ya kwanta yana danna waya. Zalika ma da ta yadda da sallah ta zo ta ce, "Baffa, barka da dawowa, an dawo lafiya?" Baffa ya amsa a taƙaice da yawwa. Sun ta koma ɗakinta akan sawunta. Mai aiki ta shigo ta jera kayan abinci a dining kamar ba gobe. Mami ta ɗaga waya ta kira Zalika da Mubin akan su zo a ci abincin dare. Duk da cewa ana cin abinci ne kamar a gidan makoki, amma babu wani raha ko nuna kulawa a tsakanin iyalan. Dan shi wanda shine ginshikin gidan bai ba da dama hakan ba. Kusan a tare suka shigo falon lokacin Baffa yana waya da wani abokinsa. Duk ya cika falon da kara ɗin wayar da yake, bakinsa a washe kamar an biya masa kujerar Maka. Yana magana yana dariya har da ƙyaƙyatawa. Daga mami har yaran sai suka mayar da shi TV. Domin su sai su manta ma daga nan fuskarsa a sake. Sai dai idan ya bar gidan ko yana waya ko a kasuwa wajen shagunansa, kiga yana taraha da jama'a. Haka ake masa cewa mutum ne mai fara'a da sanin darajar mutane. Amma su dai iyalansa ba su san wannan ba. Yana gama waye ya haɗe rai kamar bai taɓa wani abu shi dariya ba. Lokacin da Mubin da Zalika sun koma kan dining sun zauna. Ciki da izza ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya mayar da hankalinsa kan TV, ransa a haɗe kamar ba shi ne yake dariya da ƙyaƙyatawa a waya ba. Sun jima zaune kan dining ɗin, amma Baffa babu alamar zai taso. Mami ma ta je ta ja kujera ta zauna, sai kallon kallo suke a tsakaninsu. Cike da takaicinsa ta ce, "Baffan yara, kai muke jira fa," ta faɗa tana kallonsa. Kamar ba zai furta komai ba, sai dai ya ƙara tamke fuska ya ce, "Zan zo ai." Ganin haka sai mami ta shiga zuba musu abincin. Farfesun kifi ne, wani flas ɗin soyayyen naman kaza, ɗayan farfesun kayan ciki, abinci ma kala biyar: dambun kuskus, soyayyar taliya, sinasar funkaso, ɓarjan alkama, drinks ma iya ganinka sai wanda kake so. Kallon kwanukan da mami ta bubbuɗe tana zuba musu abinci Mubin yayi. Ya ga komai amma kuma babu farin ciki. An zuba wa kowa har Baffa, amma har lokacin babu alamun zai taso. Shi ko kaɗan bai san cewa iyalansa suna buƙatar kulawarsa fiye da kayan more rayuwa da zai wadata su da shi ba. Kowa sai juya cokali yake a ciki. To sai yaran ya sa mami ta ce, "Baffan yara, abincinka fa zai huce, na zuba." Buɗe bakinsa sai ya ce, "Ki ɗauko nawa abincin ki kawo min nan. Ba na buƙatar cin abinci akan dining yau." Kamar wanda ya zuba mata ruwan dalma a kunna haka ta ji yayin shigan maganarsa. Idanu ta rintse don ba ta son ganin fuskokin yara. Mubin da Zalika kamar wanda suka haɗa baki, sai kowanne sai ya tashi riƙe da plate ɗin abincinsa a hannu. Ƙaran buɗe ƙofa shine ya ankarar da mami ta buɗe idanunta. Sai kuwa ta ga wayan gabanta babu kowa, yaran sun bar wajen. Mai da idanu ta akan dining ɗin. Sai kuwa ta ga duka babu plate ɗin kowannensa a cikinsu. Juya ta ta mai da kallonta kan Baffa. Tana so ta ga ya zai yi. Tunda dai ta san ya san cewa yaran sun tashi daga wajen ne saboda ba zai ci abinci da su ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Ku yi haƙuri da rashin zuwan labari jiya, wanda hakan ya faru ne sakamakon wani ɗan uzuri da ya taso. Amma da yadda Allah a gobe za mu kawo muku labari duk da kasancewar gobe Juma'a, domin mu makin wacce rana da muka yi muku bashi. Na faru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.